Gode wa Allah. Allah ya ba mu gwamnati mai daraja, gwamnati ta talakawa ta al'ummar jihar Kano. Ba a yi mako ɗaya ba nan muka zo muka yi biki na zawarawa auren gata na mutum 3,600. Yau ga mu a cikin wannan aji na ɗalibai 1,001. Mu lokacinmu ƙirga muka yi ta 501, 502, 503, 504, 505, mun gama 506, 3,000 muka bar gwamnati. Yau wannan gwamnatin ta kawo ci gaba. Ajinta na fari shine mutum 1,100. Wannan aji sunan ku kenan. Duk sanda muka gamu da matasa da suka yi karatu lokacinmu, babban abin da nake tambayar su shine wanne aji ne? Wani ya ce 501. Wannan su ne irin kwamishina na higher education kenan. Wannan abin alfahari ne, kuma muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan gwamnati, gwamnatin da take mai daraja, gwamnati mai son al'umma, gwamnatin da take sakin kuɗaɗe suke tafiya gurin talakawa da al'umma a jihar Kano. Ina taya ku murna a wannan hali da Najeriya take ciki, da aka samu gwamnati da za ta biya muku kuɗin makaranta a dala, ba tare da dala an san ta kai sama da naira 1,000 yanzu a Najeriya ba. Wannan abu alfahari ne, kuma muna kira a gare ku kamar waɗanda suke na gaban ku, ku je ku tsaya ku yi abin da ya dace. An ɗauko ku bisa ga cancanta ba tare da damuwa da cewar wannan ɗan wane ne ko ɗan wance ba. Wannan shine tsarin Kwankwasiya, kuma wannan tsari shine ya sa yaran da muka tura a ƙasashen waje kawai sama da 3,000, ba wanda ya dawo da sata, ba wanda ya dawo da shan ƙwaya, babu wanda ya dawo da abubuwa waɗanda suke na banza. Waɗansu har yanzu suna ƙasashen duniya suna taimakawa iyalinsu, suna taimakawa jihar Kano da ƙasarmu gabaki ɗaya. Wasu sun dawo su ne kwamishinoni, wasu sun dawo su ne advisors, wasu sun dawo su ne professors, wasu sun dawo sun sa kaki suna aiki a ƙasar nan. Wannan dama shine burin Kwankwasiya, a mai da ɗan talaka ya zama wani abu, ya zama mai daraja kuma ya taimaki al'umma a wannan ƙasa tamu. Saboda haka muna taya ku murna, ko muna sanar da cewa har ma tsarin nan da aka yi na maganin barin gyaɗa a hanya, goben Allah ya kai mu, kowa zai